How is the wind?
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون الأرض.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت takwas a cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai da shekara 2025, daga cikin zawiya na Sheikh Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu an. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون. فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين. والحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل ودمرنا بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Aya ta gaba wanda muka yi magana ita jiya akan yadda Ubangiji Allah ya nutsa Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa. Wannan aya kuma za ta yi mana bayanin cewa wa awrasna alqawma allazina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha. Bayan da Ubangiji Allah ya nutsan da Fir'auna a cikin ruwa, Fir'auna ya mutu, sai Allah ya cika alkawari wanda ya yi wa Musa akan zai gadan musu da ƙasa, za su mallake ta. Sai Ubangiji Allah ya gadan musu da wannan ƙasan, sun mallake ta gaba ɗaya, har ko'ina a cikin ƙasa duk ya zama ƙarƙashin jagorarsu, a gabar da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya ya zama nasu. To a dalilin menene Ubangiji Allah ya gadan musu da shi? Saboda sun yi haƙuri sosai. Wa'annan mutanen da Allah ya gadan musu da ƙasa su ne Bani Isra'il, wanda lokacin zamanin Fir'auna, Fir'auna ya tilasta su sosai, ya danne su, ya mai da su bayi, ya mai da su bayi, sai ya mai da su sai yadda ya ga dama da su, ya sun sha wahala, ya azabtar da su. Amma duk da haka sun yi haƙuri sosai akan wannan azabar da Fir'auna ya nuna musu, saboda imani su kawai, saboda sun bi hanyar gaskiya, saboda sun bi Allah.
Saboda sun yi imani da Allah, kawai Fir'auna ya azabtar da su fiye da yadda ake tsammani. Shine Ubangiji Allah daga ƙarshe, dama a ƙarshe duk mai gaskiya shi zai samu nasara, shi zai samu nasara. Shine Ubangiji Allah ya ce awrasna alqauma allazina kanu yastat'afuna fil ard. Ubangiji Allah ya ce ya gadar da mutane waɗanda suka sha wahala da azaba a ƙarƙashin mulkin Fir'auna. Ubangiji Allah yanzu ƙasar ta zama tasu, ta zama ƙarƙashin jagorarsu. To kuma ba wai sun tsaya inda suke kawai ba, ƙasar gaba ɗaya, kudunta, arewanta, gabar ɗinta, yammanta, duk Ubangiji Allah ya mallakar musu da su sanadiyan da suka yi haƙuri kuma da imanin su. Sun yi haƙuri ga azaba, duk da ana azabtar da su ba su bar imanin su ba. To Ubangiji Allah ya musu sakayya da wannan. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il. Wato shikenan alƙawarin Allah ya cika, alƙawarin gaskiya. Ubangiji Allah baya taɓa saɓan alƙawarinsa ba. Shine har ya cika ta musu wannan alƙawari domin haƙurin da suka yi. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna wa ma kanu ya'rishun, fir'auna wa qaumahu wa ma kanu ya'rishun. Sai Ubangiji Allah ya ce ya rusa duk wani abun da Fir'auna ya yi shi da mutanen shi. Gidajensu ne, akwai suka yi benaki ko benaye ne ake ce ko benaki? To ya manya-manya da dutse ne fa, duwatsu ne, sai su ɗauka su kankare su gyara su adana, sai su yi shi gona manya, sai su yi shi beni manya-manya, sai gidajen ma manya-manya, filaye ne. Babu abun da na mulkin Fir'auna na sarautarsa da har gonaki ma nasu, har da lambunansu, duk abun da dai suna amfani da shi, kuma duk abun da suka tanadar, duk Ubangiji Allah a lokaci guda ya rusar da shi gaba ɗaya. Sai ya tanadar ma Banu Isra'il wani sabon tanadi. Da fatan an fahimta.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون، فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Sai mutanen Bani Isra'il, mutanen Sayyidina Musa, Ubangiji Allah ya wucar da su bayan da suka wuce daga kogi, sun keta kogin nan, suna wucewa bakin wani kogi ta can ta wajen Suez. Wannan kogi sunan shi Kulzum, wanda ake magana da shi a nan. To shine kogin nan suna wucewa sai sun samu waɗansu mutane sun ƙera gumaka masu kyau suna ta musu bauta. Sai abun ya ba su sha'awa da suka gani. Wato so suna ji Allah, Allah ma ba sa ganinsa, ba sa ganinsa, amma suna so dai ya kasance su ma suna da wani gunki ko wani ubangijin su da ake magana da shi, suna so su gan shi a zahirce sai su masa bauta. Shine suka cewa Sayyidina Musa, ya Musa, mu ma fa kai mana irin wannan gunkin su din abun sha'awa, mu ma mu mishi bauta. In ba abun mamaki ba, gunki kai ne fa zaka ƙetare abu da hannunka, zaka ɗauko ko ka ɗauke ice, itace ma'ana, ko ka ɗauko dutse, ko ka ɗauko taɓo, ka zauna ka kankare shi, ka mai da shi duk yadda ka ga dama, kowace siffa, ko suran mutum, ko suran dabba, ko suran duniya, ko suran bishiya, duk abin da kai kake so kai fa za ka mai da shi yadda ka ga dama. Abin da ba zai amfani kan shi ba sai ka ajiye shi, kuma sai ka ƙara komawa ka yi mishi bauta. Abun mamaki shine su ma da suka gansu suna bauta ma gumakansu, sai abun ya ba su sha'awa. Sai suka ce wa Sayyidina Musa, ya Musa, mu ma ka mana irin wannan gumakansu na abun sha'awa, mu ma mu zauna mu yi musu bauta. Su dai suna bauta amma ba su ga Allah su ba. Shine abun ya ba su mamaki. Sayyidina Musa me ya masu ansa da raddin da ya ba su, me ya ce? Qala innakum qaumun tajhalun. Abun ya ba shi mamaki sosai. Sai ya ce ku fa har yanzu kuna cikin jahilci, har yanzu ne ba ku nutsu ba, har yanzu kuna cikin jahilci. Yaya? Yace musu, ta yaya za ku ce a yi muku gumaka za ku bauta musu. Wannan ai ya zamanto jahilci ne. Abun ya yi wa Sayyidina Musa ciwo kuma ya ba shi mamaki sosai abun, ta yaya haka har yanzu mutanen nan ba su gane cewa waye shine Allah ba. Na'am.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Sayyidina Musa ya ƙara ma mutanensa magana. Ya ce musu wayannan fa wanda kake ganin sunnan, wayannan da kuke ganin sunnan, abin da suke yi din duk abun wucewa ne fa, abu mai wucewa ne, kuma abu banza ne, ba wai abu mai kyau ba ne. Abin da suke yi din kafirci ne, ba abu mai kyau ba ne. Dan haka wanda abin da kuke yi din, abin da suke yi din duk abu ne wanda ba shi da kyau, amma fa ku ba ku sani ba.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Qala a ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Sai ya ce shin wato ku kuna so bayan Allah da ya halicce ku, ya azurta ku, ya kare ku daga Fir'auna, ya tsirar da ku daga azabarsa, kawai sai in nema muku wani abu daban wanda za ku bauta masa? A'a, ba zai yi ba, domin Ubangiji Allah ɗin ya fiffita ku fa gaba ɗaya daga mutanen garinku, mutanen zamanin ku fa, ba wai garinku kaɗai ba, a mutanen zamanin ku gaba ɗaya Ubangiji Allah ya fiffita ku daga su. Don haka ba zai yi wannan abin da kuka faɗa kuka nema ɗin.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Sayyidina Musa ya ce wa mutanensa, ku tuna ni'imar Allah gare ku, Allah ya muku ni'ima babba, ya kare ku, ya tsirar da ku daga azabar Fir'auna, ya halakar da shi. Domin Fir'auna da mutanensa a lokacin da suna nan suna yayyanka 'ya'yanku maza, sai su yayyanka su, su musu kashe abin nan, suna kashe su, kuma matanku sai su ɗauke su su yi amfani da su a kan matsayin bayi, ba abin da ba sa yi da suka ga dama da su, sai su yi su kaman bayinsu ne, suna ta muku aiki, suna ta musu aiki, suna ta musu aiki. Yuqattiluna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A wannan kuma bala'i ne sosai, kuma bala'in nan fa daga Ubangiji Allah ne ya zo muku ta hannun Fir'auna da mutanensa. Amma kuma Ubangiji Allah ya tsirar da ku, ya kuɓutar da ku daga wannan azaba. Ku tuna wannan ni'imar Allah, ya kamata ku gode masa a kanta, ba wai za ku nemi wani gunki ku ce ai muku a ƙirƙiro muku wani gunki wanda za ku tsaya ku yi musu bauta, abin nan bauta ɗin ta Allah shi kaɗai. Ana ganewa ko? Na'am.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. Bayan da lokacin Fir'auna ya wuce, to kafin lokacin zamanin Fir'auna ɗin, Sayyidina Musa ya yi wa mutanensa alkawarin cewa zai roƙi Allah ya saukar musu da takarda. Bayan da suke neman wai su bauta wa gunkin nan, sai Sayyidina Musa ya ce musu ku dakata, idan mun samu hankalinmu in Allah yarda zan tambayi Ubangiji na zai saukar mana da takarda. Takaddan nan kuma shine Taura, wanda duk shari'a da hukunci na Allah a ciki Allah zai bayyana muku shari'arsa duk a cikin wannan takaddan. To shine Ubangiji Allah Ya ba ya Allah ya yi wa Musa inna Musa alƙawari na yayi azumi kwana 30. Bayan kwana 30 sai Ubangiji Allah zai saukar mishi da wannan takarda. To wannan Sayyidina Musa, kowane annabi yana da wuri wanda daman na ibada musamman zai keɓanta kanshi ya je ya yi ibada. Kowane annabi yana keɓanta kanshi, akwai wurin da zai je yayi ibada a kanshi. To shine Sayyidina Musa kuma shi ma ya keɓanta kanshi saboda yayi ibada, ya roƙi Allah akan alƙawarin da yayi wa mutanensa. Sai Allah ya ce masa, ya umurce shi da yayi azumin kwana 30. Da ya gama kwana 30, sai Allah ya ce mishi ka ƙara kwana 10. Dalili kuwa, wani malami da ana ce mishi Zamakhshari ya ce menene? Ya ce wai bayan da Sayyidina Musa ya yi azumi kwana 30, sai ya ga bakin shi nan, dama mutum yana azumi wani wari haka yake fita a baki. To sai ya ga ɗanɗanon bakinsa ya canja, wani wannan wari na abun nan na azumin nan ya fara fita a baki. Sai Sayyidina Musa ya ɗau aswaki sai ya goge bakin shi da shi. Sai Ubangiji Allah ya ce, ya wahayi wa Sayyidina Musa, shin baka san cewan a khalufu famma sa'imu atyabu inda Allah min almisik? Shin baka san cewan warin bakin mutum mai azumin nan ya fi ɗanɗano, ya fi abin nan ƙamshin misik a gurin Allah ba? Don haka mun ƙara maka kwana 10, ka je ka ƙara yin azumi. Wallahu alam. To sai Sayyidina Musa ya ƙara kwana 10 akan azumi sannan. To kafin nan Sayyidina Musa lokacin da zai tafi wajen ibada, zai keɓanta kanshi na kwana 30 da aka bashi, sai ya ce wa Sayyidina Harun, ɗan uwan shi, ya ce masa, to ya Harun, ka shugabance ni, ka abin nan ka jagorce ni a cikin wannan ƙasar kafin ni na dawo daga inda na tafi ɗin, kuma ko kuma ka zama khalifa na, ka riƙe mu wannan mulki, amma fa idan ka riƙe shi ka yi adalci tsakanin mutane, ka riƙe shi da kyau, kada ka biye wa masu aikin da ba su da kyau ɗin, kada ka biye musu. Da fatan ana ganewa. Sai Sayyidina Musa ya riƙe mishi mulkinsa kafin shi ya zo.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Allahu akbar.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه إلى الجبل، الله أكبر، جعله دكا. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. سيدنا موسى yana ji yana magana da Allah, ana kiran shi Kalimullah, laƙabin shi, domin kowane annabi manyan nan ulul azim wannan suna da sunayen da ake kiransu, laƙabin da ake kiransu da su. Kamar Sayyidina Adam ana kiran shi Safwatullah, Sayyidina Ibrahim ana kiran shi Khalilullah, Sayyidina Isa ana kiran shi Ruhullah, Sayyidina Musa gashi ana kiran shi Kalimullah, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Habibullah. To Sayyidina Musa dan me yasa ana kiran shi Kalimullah? Saboda shi yana magana da Allah. In an ce kalim, kalam, yani magana, yana magana da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi Sayyidina Musa. To Sayyidina Musa lokacin da ya je Wa alƙawarin Ubangiji Allah, wanda yana so a saukar mishi da takarda, to sai ya ce, ya Ubangiji na, ka nuna mun kai kanka, ina so in ganka. To Allah ya fi ƙarfin duniya. Duniya fa a wurin Allah an ce kaman fiffikan sauro guda ɗayan nan. To ta ina duniya za ta ɗauki Allah? Ga hasken shi ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin kowa. Shi ne al'imam al-Qurtubi mai ya ce Sayyidina Musa ɗin ba wai abun shi isa'a ba ne, amma ya yi marmarin ya ga Ubangijinsa ne sabar son da yake tsakaninsu. Shi ne so yake ya gan shi. Shi ne Sayyidina Musa ya ce, ya Ubangiji, ka nuna mun kanka. Allah ya ce mishi, ba za ka ganni ba fa, amma zan nuna maka abu ɗaya. Ka duba dutsen nan da kana tsaye kusa da shi. Dutse kuma ƙatoton dutse, babba ne, mai ƙarfi ne, dogo ne. Sai ya ce, idan haske na ƙaramin nan, in na tura mu, na yi tajalli a cikin wannan dutse, in dutse ya jure ya tsaya bai motsa ba, bai yi komai ba, to zan iya nuna maka kaina, zan nuna maka kaina. Amma fa idan wannan dutse ya kasa jurewa, to fa ba za ka ganni ba. An ce daga cikin hasken Allah ɗin, ƙarami kaman ƙafan kiyashi, kowa ya san kiyashi, ƙararramin kiyashin nan, daga hasken Allah ɗin ƙararrami kaman ƙafar kiyashin nan, shi ne Ubangiji Allah ya tajalli da shi a cikin wannan dutse. Dutse ya girgiza sosai har ya narke, har ya zama ƙasa, ya kasa jurewa. Shi ne Musa, yana Musa da ya ga haka, fa kharra Musa sa'iqa. Dan tsabar tsoro, sai na Musa bub ya faɗi ya suma. Da ya samu hayyacinsa, ya tashi ya zauna, sai ya ce wa Ubangijinsa, ya Allah, tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ni dai na tuba, ni ne kuma farkon wanda suka yi imani da kai. Ni ne farkon da na yi imani da kai. Da fatan an gane. Domin Ubangiji Allah ya fi ƙarfin duniyan nan. Duniya ba za ta ɗauke shi ba. Duniya ba za ta ɗauke shi ba. Dan shi in mutum kana ji, laisa kamislihi shay'un. Ubangiji Allah ba wanda ya isa ya zama kamar shi. To don haka bayan da Sayyidina Musa ya tashi, sai Ubangiji Allah ya ce, gashi na gaya maka ba za ka iya gani na ba, ga abun da ya faru. Sayyidina Musa sai ya tashi, ya firgita, sai ya ce, tubtu ilayka wa ana awwalu, subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ni dai na tuba gare ka ya Ubangiji Allah, ni ne farkon wanda suka yi imani da kai. Da fatan an ga to wannan annabi ne fa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. Sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Musa, ni na baka darajar nubuwa, daraja ta nubuwa da risala wanda na aike ka da ita, ka je wa mutane ɗin, tafi komai da komai, tafi komai da komai. Don haka ka karɓe ta da hannu biyu, ka riƙe ta da darajanka, wannan nubuwa nafcin da na baka, to sai ka zama daga cikin masu godiya, kuma sai ka gode mun.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Musa, to ga an saukar mishi da Taura ɗin. Taura da aka saukar mishi ɗin, aka rubuta mishi dukkanin hukunci da umarni na shari'a na Allah na Banu Isra'il, duk aka rubuta mishi a Taura ɗin, aka rubuta mishi. So Ubangiji Allah ya ce ka riƙe ta da ƙarfi, ka riƙe ta da gaskiya, sai ai hukunci. Kamar yanzu mu musulmai muna amfani da Alƙur'ani da hukuncin da Alƙur'ani ya zo da shi, shine wanda aka saukar wa Sayyidina Muhammad, mu kuma al'umma ta Sayyidina Muhammad. Haka su ma wanda aka saukar musu da Taura. Taura wannan da aka saukar musu, sai Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Musa ya riƙe shi da ƙarfi, ya riƙe shi da darajarsa, saboda shine hukuncin Banu Isra'il, hukuncinsu da umarnin Allah na halal da haram da komai wanda Ubangiji Allah ya yi shi, ya faralta musu, wanda ya haramta musu na shari'a, duka a cikin wannan Taura. Don haka ya riƙe shi da ƙarfinsa.
وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Ya ce kuma ka umurci mutanenka su yi amfani, su yi aiki da wannan umarni da hukunci da yana cikin wannan takarda na Taura ɗin, saboda Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ce wa Sayyidina Musa, zan nuna muku gidaje na Fir'auna da yadda Ubangiji Allah ya halaka ta.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Ubangiji Allah yana cewa sa'asrif an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Ubangiji Allah ya ce zai toshe basira ta mutane kafirai fasikai waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Ubangiji Allah zai ƙara toshe musu basira na wanda ba za su taɓa samun imani da ayoyin Allah da manzanninsa da manzonsa. Kuma kana in sun ga ayoyi na shiriya ba sa karɓan ayoyin shiriyan nan su yi amfani da shi, amma in sun ga abubuwan da ba kyau wanda hanya makarkaciya, sai su je su bi wannan hanya, sai su bi wannan hanya. Wa kanu anha ghafilin, kuma sun Ubangiji Allah ya ce suna kau da kansu, ba sa ɗaukan ayoyinmu, ba sa yadda da su.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ubangiji Allah ya ce a wannan aya yana nuna mana halayen waɗanda ba su yi imani ba ranar lahira. Ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyin da Ubangiji Allah ya saukar da su, habitat a'maluhum, to ayyukansu duk ya tafi a banza, aikinsu ɗin duk aikin ba aikin mai kyau ba, kuma aikin duk ya tafi a iska, ya bi iska. Amma kuma Ubangiji Allah zai yi musu sakayya da azaba ranar lahira sakamakon abun da suka yi na duniya, da kafirci da fasikanci da suka yi a duniya, za su ga sakamakon shi ranar lahira.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Sayyidina Musa ya sha wahala sosai fa. Ku duba yau kwana nawa muna cikin tarihinsa. Ya kwan biyu fa, tun daga Suratul Baqara har ki kawo ku kawo har Suratul Sabbi.
Duka Sayyidina Musa ana ambato shi a cikin Alkur'ani. Sayyidina Musa ya sha wahala sosai fiye da yadda muke tsammani, kuma fiye da yadda kake tunani. Domin in ya fita daga wannan sai ya faɗi a wannan, in ya fita daga wannan sai ya faɗi a kan wannan. Kin jala ya sha wahala, wallahi ya sha wahala. Allahu akbar. Sayyidina Musa bayan ya gama da Fir'auna kuma ga Samiri nan. Samiri sai ya zo ya ƙirƙiro wani babban abin nan shanu, babban sa, ya ƙirƙiro shi da taɓo, ya yi shi mai kyau, abinda ba zai amfani kanshi ba, ba zai amfane su ba. Sai ya ce wa mutanen Sayyidina Musa, gafa irin ubangijinku, ku zauna ku yi mishi bauta. Kuma du ya kwashe mutane daga mutanen Sayyidina Musa, ya kawo musu wani shanu, shine sunan shi, shi ma sunan shi Musa ne, amma sunan shi Samiri. Ana kiran shi wancan ɗin Musa Samiri ne. To shi ɗin kuma ya tashi ya yi wannan, ya gina wannan shanun nan babba, ya yi mishi kwalliya, ya mishi abun nan. Sai ya ce ma mutanen Sayyidina Musa, a lokacin da Sayyidina Musa ya tafi zai yi abun nan sadu da zai ya tafi lokacin da zai yi ibadarsa na kwana 30 wanda Ubangiji Allah ya ba shi, lokacin da ya je wa Sayyidina, ya je wa Ubangijinsa magana ɗin, sai ya samu wannan fursa ɗin, sai ya ce mishi, ya ce musu, wannan shine ubangijinku, wannan sa ɗin shine ubangijinku, shine za ku bauta masa. Wannan ma wata sabuwa ko? Allah ya gyara mana.
ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا.
Shin ba sa ganin cewa wannan sa ɗin shi ba magana yake da su ba, shi kuma baya abin nan, baya sa su a hanya daidai ba, kuma baya amfanin su da komai, baya amfanin kansa. Kawai shanu ne gashi nan aka adana shi, aka kirkiro shi a surar shanu ne aka ajiye shi, kuma a ce wai shine ubangijinsu, kuma wasu duk sun zubu akan shi suna ta mishi bauta.
اتخذوه وكانوا ظالمين.
Sai suka yi mishi bauta, sun zama azzalumai wa kansu, sun cuci kansu ne, sun cuci kansu, sun adana wata azaba zuwa lahira.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Walamma suqita fi aidihim, bayan da wannan saɗin sun ga ya kauce musu a hannu ya faɗi, to sai suka ce menene? Suka ce wannan idan Ubangiji Allah suka ji tsoro suka tuba, suka ce idan Ubangiji Allah bai rahamce mu ba, in Allah bai gafarta mana ba, bai karɓa tuban mu ba, kuma bai mana rahama ba, ai za mu zamanto a ranar lahira, za mu zamanto daga lanakunanna min al-khasirin, za mu zamanto daga masu hasara, waɗanda suka yi hasaran duk rayuwarsu da hasaran da duk suka bi a duniya da wahalan da suka sha a duniya, kuma bayan tubansu sun ƙara koma suna bauta ma wani, to wannan duk ya zamanto hasara ranar lahira, kuma sun hasarar rayukansu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa, a lokacin da Sayyidina Musa ya koma wajen mutanensa Da ya ɗauki wannan takarda na Attaura ɗin, ya ɗauke shi ya zo da shi ɗin, sai Sayyidina Musa ya zo ya yi fushi da ya ji wannan labarin da ya faru a bayansa, labarun cewa suna bautawa wannan sa ɗin. Abun ya kular da shi, zuciyar shi ya ta ɓace sosai. Sai ya ce, a'a, haka kawai bayan da ni na tafi kawai sai ku zo ku saba alkawari, kuna bautawa wani abu. Saurin me kuke yi? Kuna saurin ga lamarin Ubangijinku? Ai wannan sauri ne. Sai ya ajiye takaddu na hannun shi na Taura ɗin, ya ajiye su gefe. Sai ya riƙe kan ɗan uwansa Sayyidina Mu Harun ɗin, ya riƙe shi, yana ta jan shi, yana ta jan shi, yana ta jan shi. Sai ya ce mishi, me yasa kai ka zamanto haka? Sai ya ce, ya ɗan uwana, ya ɗan uwana, kai haƙuri, haƙuri zaka mu. Wa'annan mutanen sun ganni ni kaɗai ne, shi yasa da suka ganni ni kaɗai sai suka kama ni akan har so suke su kashe ni ma, sun fi ƙarfina, sun fi ƙarfina. Don haka wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'ada, kar ka sa 'yan gaba, 'yan adawa su yi mun gori. Wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kuma da Allah kada ka maido ni daga mutane azzalimai waɗanda suka zalunta kansu, suka zalunci kansu, suka zalunta addininsu.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
قال ربي أدخلني، قال ربي اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. Wannan addu'a ce ta Sayyidina Musa, yace ya Ubangiji Allah, ka gafarta mun kuma ka gafarta wa ɗan uwana, kuma ka saukar mana da rahmanka, ka ba mu rahmanka, wato ka gafarta mana da rahamarka da ni da ɗan uwana.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Innal ladzina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun fil hayati ad-dunya wa kadhalika najzi al-muftarin. To wa'anda suka ɗau wannan sa suka bauta masa, Ubangiji Allah ya ce wa'anda suka ɗauki sa suka bauta masa za su samu azaba a duniya da lahira. Haka Ubangiji Allah ya ce yana saka ma wa'anda suka kauce wa hanya daidai, suka bi hanya wanda ba ta da gaskiya.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها إن ربك لغفور، ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك لغفور رحيم. To wa'anda suka yi imani, wanda suka bi hanyar wanda ba ta da gaskiya, kuma suka zo suka yi tuba, suka yi nadama a game da abun da suka yi shi ɗin, kuma suka yi imani suka koma ga Allah, Ubangiji Allah ya ce zai karɓi tubansu, domin shi mai gafarta wa bayinsa ne.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadab, a lokacin da Sayyidina Musa ya huce, zuciyar shi ta kwanta, sai ya ɗauka wa'annan alluna, wato na Taura, takaddu wanda aka rubuta mishi Taura wanda ya zo da su daga cikin alkawari da Ubangiji Allah ya masa. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahma, kuma a cikin takaddan al Taura wannan akwai rubutu na shiriyan mutane wanda Ubangiji Allah ya rubuta yadda mutum in ya tuba zai karɓa tubarsa kuma zai masa gafara.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي بها من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
واختار موسى 70 رجلا لميقاتنا. سيدنا موسى sai ya zaɓi manya-manyan mutane daga mutanensa waɗanda ba su bauta wa wannan saɗin saboda su je su roƙi Allah. A lokacin da suka bauta wa saɗin sai girgizan ƙasa ya same su. Girgizan ƙasa ya same su. Sai Sayyidina Musa ya zaɓi manya-manya maza guda bakwai daga cikin mutanensa ɗin, ya ɗauke su saboda su je su roƙi Allah da ya gafarta musu, ya yafe musu akan abun da waɗannan wawaye suka yi. Shine akwai ayin da tana ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan da za ta zo ta faɗa akan ku gaba ɗaya, ba za ta shafi waɗanda suka nemi wannan fitina ba. Shine su ma suna roƙon Allah, suka ce qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyak. Ya Ubangiji Allah, da ka halaka su tun kafin shi sai na Musa ya zo ɗin, da Allah ya halaka su, da Allah ya halaka su kafin shi ya zo game da aikin munin aikin su da suka yi na bautawa wannan sa. Da fatan an gane. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha, atuhliku bani Isra'il bima fa'ala haula'i sufaha. Sai suka ce ya Allah ya gafarta musu, wato suna neman gafara na Ubangiji Allah na yadda wa'annan suka yi suka tashi suka bauta wa wannan sa, kuma suka nemi wai suka ce wa Sayyidina Musa arina Allah jahratan, suna so wai su idan bai nuna musu Allah gashi nan a zahirce a bayyane saboda su bauta masa ba, su shine suka kai suna bauta wa wannan sa ɗin har ya kai su ga wannan halakan. Shi annabi ma bai samu ya ga Allah ba, ballantana kai mutum haka, ai ta yaya zaka gan shi?
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Sai suka ce ya Ubangiji Allah, wannan fitina daga gare ka take, kai ne ka zaka fitinta wa'anda wa abinda wanda zaka fitinta wanda kake so, wanda kaga dama, kuma zaka shiryar da wanda ka ga dama da shi. Don haka kai ne mafitanmu, kai ne Ubangijinmu, kai ne mai yi mana, ka gafarta mana, domin kai ne mai gafarta wa bayinka.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم. الحمد لله على نعمة الإسلام. اللهم ثبتنا على الإسلام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
الحمد لله. Abinda muka yi daidai Allah Ya gafa, Allah ya karɓa abinda ba mu yi daidai ba, kuma Allah ya gafarta mana. Alhamdulillah. Amma akhawati,